Kwamanda, mu leƙa Jamhuriyar Nijar, wadda a baya-bayan nan an ji irin yadda wasu al'amura suke gudana, hususan ta ɓangaren yadda shugaban mulkin soja yake tafiyar da mulkinsa, inda ko da a baya-bayan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ya sha alwashin cewar zai yi duk yadda zai yi wajen ganin ya dawo da waɗannan ƙasashe da suka ɓalle daga wannan ƙungiya domin a ci gaba da tafiya tare dunƙule, tsintsiya maɗauri guda. Kana ganin wannan abun da shugaban ƙasar ya ɗauko akwai yiwuwar zai yiwu idan aka yi hadani da irin kallon da su sojojin suke yi wa irin waɗannan ƙasashen, tunda sun ma ce su sun ma fita daga wannan tafiyar?
To a yanzu maganar da za ka yi da Mali da Burkina da Niger, cin kunamar kwaɗo ne.
Kamar yaya?
Babu wannan abin yake masa daɗi a cikinsu akan sun fita daga ECOWAS sun kafa wata ƙungiyar su ta ƙasa uku, ƙarya ne. Amma menene? Wai tsoro suke so su ba mutane su nuna cewa su ma mazaje ne. Shi kuma Bola sai yake nuna musu siyasa cewa zai yi duk iyayensa iga sun komo. Ai ko sun komo ko ba su komo ba, za su rage ECOWAS da wani abu ba. Sannan shi kuma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, watan borin tabarmar kunya ce da bori ike naɗewa. Ka san an ce idan turuwa ta zo lalacewa sai ta yi fuka-fuki, sai ta je sama tana yawo, daga ƙarshe fuka-fukin izube, in ta komo sai ta komo bakin ƙadangare ko kaza ta cinye ta. To Tchiani ya gama duk iya shegensa, ya gama duk ƙaryace-ƙaryacen da iwa mutanen Nijar, mun kori Faransa, mun dawo da Rasha da sauransu. Ka ji fa gaskiya, in ba mutum ga falalle irin Tchiani ba, shugaban da bai san abin da yake ba. China ita fa Rasha fa babu ruwanta da magana addini, ko da yake shi ma abin da muke zargi shi ma kamar Rashan yake. To sai ya zama ga wani abu ya taso dan ya kautar da tunanin mutanen Nijar masu tunani, masu hankali, masu basira, ba ga falallu irinsa ba. Wai sai ice suna da bayani Najeriya ta ba wasu mutane mafaka, har ma training ɗin wasu mutane ake yi, Faransa tana training ɗinsu a Sokoto ko da Kebbi da sauransu, wai don su zo su tumɓuke gwamnatinsa. Sannan ya ce Chad ma tana yi. Kaga kenan yana so ruɗar da mutanen Nijar da mun ba wata uwa tun da ya hau mulkin nan ba wata uwa da ya tsinana wa mutanen Nijar banda baƙin ciki da wulakanci da tozartarwa da yunwa da rashin zaman lafiya. Yanzu sun gane shi. To shi yasa tunda sun gane shi, bara kuma i ƙoƙarin ishafa wa Najeriya da ita da Chad kashin kaji akan cewa wai akwai wasu, har da cewa suna da tabbas. To mai girma ministan harkokin waje Yusuf Tuggar sai ice i kawo shaida. Kaga idan nace yau, in nace yau gidan rediyon nan ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, aka ga za a ce in kawo shaida, zan ce na kawo shaida kaza. To amma ba shaida sai zancen banza, saboda ina so ya sake wa 'yan Nijar ƙarya, tunda iyakacin tuka tiki tik duk wata ƙarya tasa ta ƙare. Yanzu asirinsa ne yake so ito na a Nijar. Shi yasa yake son ya jawo hankalin 'yan Nijar akan cewa Najeriya tana ƙin Nijar, gashi ma ta ba wasu mutane mafaka wanda za a yi masa juyin mulki. Sannan kuma haka Chad ma, saboda ba don wani abu ba, don mutanen ƙasar i ci gaba da yaudararsu, i ci gaba da gaya musu ƙarya, i ci gaba kuma watan da mamaye arzikin da ike Nijar. To don haka mutanen Nijar masu hankali, wallahi duk abin da Abdulrahman Tchiani zai gaya muku ƙarya ike yi. Babu wasu mutane da aka ba da mafaka a Najeriya, ballantana a Chad. Zancen banza ike muku. Saboda menene? Waye ya haifar da 'yan tawaye yanzu a ƙasar? Shine saboda son zuciyarsa.
Amma
Ya tura, ina zuwa, ya tura gwamnati mai albarka, gwamnatin Bazoum wacce al'umma suka zaɓa, gwamnatin demokuraɗiyya, ya zo ya yi ƙarfa ƙarfa. To don haka muna tabbatar maka cewa wallahi Tchiani ba za ka zauna lafiya ba. Yanzu ƙungiyar 'yan tawaye wajen ƙungiya huɗu ce, kuma shine ya ƙirƙiro ta saboda rashin adalcinsa, saboda rashin mutuncinsa. Ina wa mutane kama karya. Mulkin da ike a Nijar, yanda ka san mulkin Kanan Mengistu Haile Mariam a Ethiopia a lokacin, haka ike wa mutane mulkin banza, mulkin wofi.
Mulkin kama karya. To don haka ina tabbatar da mutanen Nijar da yadda Allah subhanahu wata'ala Bazoum ya kusa fitowa. Bazoum Allah ne ya tsare shi, kai baka isa ka tsare shi ba.
Amma kwamanda, matsayinsa na wanda yake ƙwararre a fannin tsaro, wanda kuma ya kai matsayi.
Ba ƙwararre bane a harkar tsaro, duk galibi zaka ga attachment yake yi a ƙasashen waje da sauransu, ba wai soja ne da iyaki ba.
A filin da za a iya cewa filin daga.
Ka gani? Filin daga ina kwamanda.
Labari na yadda abubuwan da suke da nasaba da tsaro ko kuma abin da zai taɓa mulkinsa.
Da Allah ba zai iya wannan tunanin ba. Ne ba zai iya wannan tunanin ba, ka rabu da shi kawai, mayaudari ne, ya zo ne kawai dan ya mamaye Nijar, isa mutane cikin bala'i wa inda isa su yanzu. Ya sa mutane cikin yunwa da fatara da masifa da bala'i. Sannan kuma su kuma 'yan Nijar, ina ji ana cewa to kwamanda gari nan kana cewa a yi zanga-zanga a Nijar, gashi nan an yi a ƙasar ku. Eh, mu abin da ya sa shugabanmu Ahmad Bola Tinubu ɗan demokuraɗiyya ne. Tsarin mulkin Najeriya ya ba da izinin ka fito kai zanga-zanga. An fito an yi zanga-zanga. Mun nuna mutane cewa mu muna da watan freedom, muna da 'yanci fiye da ku da Tchiani ya sa ku cikin tukunya ya kulle, matsorata, kuka kasa yin zanga-zangar da za ku rusa shi. Mu yanzu gashi mun yi, kuma da muka yi duniya ta gani kwana 10. Kaga jarumai ne mu, mun fi ku wayewa, sannan kuma galibin akasarinku waɗanda suke bin Tchiani duk rayuwa ba. Kuna tafiya ne yanda ka san tumakai a jeji. Duk waɗanda suke bi Tchiani, Abdulrahman Tchiani, shugaban Nijar, daƙiƙai ne. Ba su da ilimi, ba su da basira, ba su da hankali. Don haka wannan magana da kake cewa Najeriya ta tara wasu mutane, har da wani cewa kuna da shaida, in kun isa ku fito da shaidar. Waɗannan shugabannin banza da Allah yi, Allah ya jarrabi mutanen Nijar da waɗannan gafalallun shugabannin irin su Abdulrahman Tchiani. Ina faɗa muku 'yan Nijar, duk abin da zai gaya muku ƙarya ike, yaudara ku ike. Kuma waɗannan 'yan tawayen, yanda kai juyin mulki sai sun maka juyin mulki, ba za ka sake zama lafiya ba. Kuma Bazoum Allah zai sake su. Mutanen kirki na Nijar mun suna tare da Bazoum, mutanen duniya suna tare da Bazoum. Kuma idan ECOWAS yanzu ba ta magana Bazoum, Amerika da Faransa da dukkan ƙasashen duniya ba sa tare da Bazoum, Allah ina tare da Bazoum, muna tare da Bazoum, muna masa addu'a, kuma Allah zai kuɓutar da shi. Ba don wani abu ba, saboda mutum mai akili, mai ilimi, mai hankali, mai basira, ga ba gallafiri bane irin Abdulrahman Tchiani.
Amma haka sakitan a matsayinsa na shugaban ƙasa zai fito ya irin wannan zargi akan ƙasa hamshakiya irin Najeriya?
An ce maka ruwa ne ya ƙarewa ɗan kada. Ya rasa ƙaryar da zai musu ne, kuma mulkin ya masa yawa. Nijar ta yi masa faɗi, ba zai iya mulkin ba, rago ne. Shi yasa yanzu yake so ya ƙaƙaba Najeriya, ya shafa mata kashin kaji, ya shafa Chad kashin kaji. Har da wani cewa wai suna da shaida, idan kun isa ku fito da shaidar akan mulki. Bai san komai ba, sakarai ne. To ba za ka shafa Najeriya kashin kaji ba. Kai ka ɗauko kayan da ifi ƙarfinka, kuma sai ya danne ka. Waɗannan 'yan tawayen da ka ƙirƙira saboda son zuciyarka sai sun maka juyin mulki. Muna nan za mu ji wata rana an ce shikenan Tchiani an masa juyin mulki, an kama ka. Abin da kai wa mai girma Bazoum, wallahi sai waɗannan 'yan tawayen sun kama ka sun maka wannan abin kashi fiye da dubu, ina gaya maka.
Wato ba ku da ta hanyar da za ku iya samun shi gwanin naku Bazoum ɗin ya fito, sai dai idan misali su sojoji sun hamɓarar da shi kenan.
A Allah ne ya kulle shi, kuma Allah ina da hanyoyin da babu iyaka wacce Bazoum zai fito. Zamansa ne bai ƙare a wajen ba. Ai garkuwa i da shi, ai ɗan garkuwa ne. Tchiani ɗan garkuwa ne, saboda ina ganin in bai yi garkuwa da Bazoum ba tun tasa ta ƙare. Kuma ko ka yi garkuwa da Bazoum ko baka yi garkuwa da Bazoum ba, taka ta ƙare ƙurin kuskan ɗan ɓarya, ƙaryar ka ta zo ƙarshe, mulkin ka ya zo ƙarshe. Kuma duk yaudara da kake so ka 'yan Nijar cewa Najeriya ta tara tana tirenantar da wasu mutane da ita da Chadi, 'yan Nijar ƙarya ike muku, dama ya iya ƙarya, shugaban ƙarya ne. Ku rabu da zancen banza daga bakin mutumin banza irin Tchiani. Ina tabbatar muku cewa ya hallaka muku ƙasa, kuma masu hankali a cikinsu wallahi sun san cewa ba daidai bane, sun san cewa ya sa Nijar cikin bala'i. Masu hankali, masu ilimi, ba ga falallu irin mutanensa ba.
Yanzu duk wannan abin da ake magana, shimfiɗa bututun mai da aka yi wanda zai ringa ba su damar suna fitar da ɗanyen mai, su ma suna samun kuɗin shiga ta hanyar duk.
Duk ba irin ayyukan da yake ƙoƙarin ya ciyar da Nijar gaba bane ba, yana ta ƙoƙarin yadda zai sa Nijar ta tsaya da
To ai wannan aikin ma ba zai cimma burinsa ba, Allah zai cimma buri a kansa. Ai ba zai cimma burinsa akan wannan aikin ba, ƙarshen mulkinsa zai zo da yadda Allah subhanahu wataala. Dama da wannan tsarin ba tsarin Bazoum bane. A'a.
To ba sai ku yi murna ba tunda ya zo yana ɗorawa a kai?
Baya ɗora, zancen banza ne. Ina yake ɗora? Ya hana Nijar zaman lafiya, ya hana ta kwanciyar hankali. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai baccin ba. Kuma duk wanda ka ji ya ce wutar kara ta kwana tana ci, to ƙarya yake, shi ne ya kwana bai yi bacci ba. Shi yasa Abdulrahman Tchiani ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai an masa juyin mulki, kuma da yadda Allah za a yi masa juyin mulki. Kuma in Allah ya so ya yarda, Bazoum zai fito. Muna tare da Bazoum, kwamanda 100% ina tare da Bazoum, ba na tare da wannan shugaban Nijar ɗin. Wannan shine magana.
Masu sauraro.